وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka da ke nan cikin garin Damagaram, masallacin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, a nan jihar Damagaram, a kuma wannan ƙasar tamu ta jamhuriyar Nijar. A yau maraicen Asabar 13 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, wanda ya dace da 23 ga watan uku shekara 2024 da haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Muna cikin tafsirin suratul Zariyati. Ina ga mun kwana a aya ta nawa ce muka kwana? Mun kwana a aya ta 21, za mu tashi da 22. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وفي السماء رزقكم وما توعدون. ورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa fis sama'i rizqukum, wato arzikin ku bayi, fis sama'i, a cikin sama yake, ma'ana daga saman ku yake zuwa. Malamai da dama suka ce wannan ana nufin arziki shine ruwan sama da Allah yake saukar ma bayi, dan shi ne sababin arziki. Saboda ya ce wa huwa alladhi yuriikum ayatihi wa yunzilu lakum minas sama'i rizqa wa ma yatadhakkaru illa man yunib. Kaga wannan aya ba sai Allah ya nuna Allah ne ke saukar muku arziki daga sama, wanda shine ruwan sama. Wannan shine arzikin da in ruwan sama ya zo, kowane nau'in abinci ya yi, zai zama dalilin arziki ga mutane, kuma ya zama dalilin abinci ga dabbobi, kuma dabbobin su ma su zama arziki ga mutane. Duka in ka ba muna da alaƙa ne da abin da Allah yake saukarwa daga ruwan sama. Mai dukiyar dabbobi ya dogara da ruwan da za su sha da ciyawar da za su ci. Wannan ciyawar ta kuma tana da alaƙa da ruwan da Allah zai saukar. Haka ne, su ne wannan dabbobin za su ci su yi nono, a yi kamfanoni na madara a sai da a samu mai, sannan su dabbobin su yi kiba a fidda nama, sannan kuma a fidda fata, fata arziki ce, naman arziki ne, ƙasusuwan dabbobin arziki ne, jinin dabbobin akwai abin da ake yi da shi. In aka tattara gaba ɗaya sai zama sakamakon haka ɗan adam ya samu kuɗin shiga. Gashin dabbobin da shi ake saka tafi-tafi da manya-manyan dardumomi da riguna manya na sanyi da barguna da wasu abubuwa. Kaga duka dai abin asalin shi daga ina ne? Daga ruwan sama ne. Itace da muke amfani da shi wajen magunguna, da wanda muke amfani da shi wajen yin katako don gini ko don kare ginin ko don za mu yi zubi in za a mana gini din, za a ga ana amfani da katako da itatuwa. To duka wannan itatuwa suna da alaƙa ne da ruwan sama. Sannan su kansu itatuwan a jikinsu muke samun magunguna, a jikinsu muke samun robobi, a jikinsu muke samun ƙwaro, a jikinsu muke samun abubuwan da a kai tsaye da ba za mu iya lissafo su ba, sai ma'abuta hanyar suka sani, wanda daga jikin waɗannan ciyawoyi da itatuwa da dabbobi, wanda duka ruwan sama ne ke zuwa da wannan abin. An gane ko? Kaga shi ruwan sama arziki ne. Hatta da wannan turare da muke jin kanshi, Sawa'un na ruwa ko na wuta, duka itace ne, kuma ruwan sama ne ke ba su. Dabino, inabi da muke sha, da muke ci, mangwaro, gwaiba, gwanda da sauran ababe daban-daban, duka daga ruwan sama ne, wanda abinci ne ga ɗan adam, kiwon lafiyar ɗan adam ne, sannan kuma arziki ne a kai a sai da a samu kuɗin shiga. Kaga wa fis sama'i rizqukum. Kuma sannan duniya gaba ɗaya ta dogara arzikinta ne ga abinci. Duk ƙasar da ba ta iya sama ma kanta wadataccen abinci, to ana ƙidaya ƙasashen cikin matalautan ƙasashe. Kuma komai take fitarwa tana saidawa a duniya. Shi yasa duk manyan ƙasashen duniya da kake gani, tsayuwarsu da suka yi da ƙafafuwansu, noma suka inganta a ƙasashensu, irin noman da zai ishe su, ya amma ajiye rara ko da a wani hali ya samu ba a samu kyawun damana ba, raran abin da aka ajiye zai ishe su. Shi yasa Amerika tana iya ciyar da kanta, shi yasa take barazana a duniya, ita ne arziki ce. China tana iya ciyar da kanta, shi yasa take barazana a duniya, ita ne arziki ce. Rasha tana iya ciyar da kanta, shi yasa take barazana a duniya, ita mai arziki ce. India tana ciyar da kanta, shi yasa za take barazana a duniya, ita mai arziki ce. Pakistan, Thailand da sauran ƙasashe suna noma abin da suke ci har da kai kasuwar duniya su saida, ko da ba su da sauran ma'adinan ƙasa, iya wannan abincin ya isa ya ba ƙasa ta zama mai arziki. To yan uwa, idan muka duba, in ka kalli ka gane wannan, dole arziki, wani abinci ya zama arziki. Yanzu idan da za ka yi lissafi, duka inda ka ga wani ɗan adam yana ci yana sha, ko ya ci mai daɗi ko mara daɗi, haka ne ko ba haka ba? Ba dai yadda za a yi, dole sai ya ci, ko ya ci da daɗi ko ya ci ba daɗi, ko ya ci da kyar ko ya ci cikin sauƙi, dole dai ya ci. Haka ne? Shi yasa bukatun da ake da kwai na abinci ba bukatun man fetur kamar haka. Saboda ni idan kana da mota ko moto, idan gari ya tsaya maka, kana iya sa motan ɗaki, kana iya sa mota cikin rumban mota ka kulle ta, yanzu ba za ta sha mai ba. Amma shi ɗan adam in yana barci ma, dole sai an ajiye abinci kan shi da ya tashi ya ci. Baya fasa cin abinci don baya ya zuwa ko ina. Kuma idan yana zuwa ko ina baya daina cin abinci. Kuma rashin lafiya ba ta sa a daina cin abinci. In shi baya ci, masu jinya suna ci. Sannan jin daɗi baya sa a daina cin abinci. Za a ga ana ci a gidan shugaban ƙasa, ana ci a gidan sarki, ana ci a gidan gwamnati, ana ci a ministar, kuma ana ci a gidan kaso, ana ci a kwamseriya, ana ci a asibiti. Kenan gaba ɗaya kowa yana da alaƙa da abinci. Shi yasa za ka ga in ka ga telan telan sun tinkaro gari, ka tsaida su telan 100 ta taho, sai ka samu 95 abin da za a sa a baka ne. Kuma idan ka shiga gari, ka je kasuwa ko ta wani gari ka diba, ka ƙilga kantuttukan da suke cikin kasuwar, wanda suke sayar da abincin da za a sa a baki, su suke da yawa fiye da masu sai da kayan masarufi da ba na abinci ba. Haka a cikin unguwoyi, haka a cikin lungu-lungu, kance-kance, ƙauyuka, abinci ne da ake wannan. To jama'a, kenan idan ba ku da abinci, za a wayi gari duk abin da kuka samu na kuɗi, kai ma'aikacin banki ne, to idan ka gama aikin an biya ka, za ka tura a kama abinci ne. To sai zaman to wannan abincin ka kasa kuɗin albashinka gida 10, kashi 5 ko kashi 4 ka sayo abinci da shi. Kenan kashi 5 ɗin abin da kake samu kana tura shi ne wata ƙasa. To kuma wannan kashi 5 da ka ragewa, har idan ba za ka bar shi ba a aljihunka, za ka tura ma masu yadin da kake sawa na riguna, ba ku kuke yi ba. Zaren da ake ɗinka rigar ba ku kuke yi ba. A'a, ita telan keken da take ɗinka rigai ba ku kuke kera ta ba. Kayan gyara ba ku kuke yi ba. Motocin da kake hawa ba ku kuke yi ba. Kayan gyaran su ba ku kuke yi ba. Tayoyin su ba ku kuke yi ba. Man juyen da ake musu bidan ba ku kuke yi ba. A'a, kutilolin su ba ku kuke yi ba. Duk kun dogara, kaga kun zo duniya kuna ma turawa masu kamfanoni aiki. Kai kawai aka abinci ka ci ka je masai ka zubar, amma kuɗi yana tafiya yana zirarewa ta yawan ƙasashe. Haka ne? Shi ya sanya da aka ce a koma gona rani da damana, wannan hanya ce aka ɗauko mai kyau ta ɗora Nijar da ta ba arziki. Domin sai akwai abinci ofis yake zama ofis.
Sai akwai abinci shugabancin ƙasa yake daɗi, sai akwai abinci sarauta take sarauta, sai akwai abinci tsaro yake tsaro, sai akwai abinci talaka ya san shi talaka ne, sai akwai abinci mai komi ba zai yi ba sai in akwai abinci. Da haka nan mu ci gaba da roƙon Allah ko mu ci gaba da cewa ya zamanto Nijar ba ma sayo abinci sai dai a saya a wuri. Kuma abin da za ku ƙara fahimta, Allah ya ma Nijar arziki na bai ma sauran ƙasashe ba. Nijar ta sha bamban da sauran ƙasashe. Kun ga duk irin abin da yake yi a Algeria, da abin da yake a Libi, da abin da yake yi a Siri, wajen Siriya, to irin wannan abin yana yi a Nijar. Amma kuma abin da yake a Nijar to baya yi a Libya, baya a Algeria, baya a wajen Siriya. Iya sai Nijar. Mu Nijar yanzu kaga idan ka je wajen yankin Agadez da sauransu, muna da wuraren da irin dabinan da ake a Algeria da Madina ma ana yin shi. In ka je wajen su Ingal, za a ga dabino irin wanda Madina take, ana kashi a yadda yake ɗanyen shi ana ci ana sayarwa. Sannan kuma irin na Algeria za a iya yi. Sannan wurin zai yi noman alkama, zai yi noman shinkafa. Sannan wurin yana da ciyawa. Idan ka tafi Libya suna kiwo, amma su ciyawa su kala ɗaya ce kaf. Ana kiranta menene sai wanda suka zama Libya suka santa. Ana kiranta da wani suna, na manta sunan nata. To, eh? Gadar ko? Gadab. To gadab ɗin da shi kaɗai ne ciyawar Libya. Mu kuma nan akwai gadab ɗin, akwai komayya, akwai balasa, akwai karangiya, akwai tamurkutai, akwai kunungu, akwai gadagi, akwai tsura, akwai zarambuwa, akwai toba, akwai harawa, akwai ciyawar gyada. Sannan akwai karmamin dawa, akwai na kara, na hatsi. Haka ne? Da Allah waɗannan duk ba abincin dabbobi ba ne. To irin wannan nau'in ciyawa kuma mu kaɗai Nijar muke da shi. Sannan nau'in ƙasar mu ta Nijar, idan muka yi rake, zaƙin shi ya bambanta da a yi shi ko a Najeriya ko a wata ƙasa. Mu namu ya fi zaƙi a kan nasu. Idan muka yi gyaɗa, tamu ta hi ruwan mai, ta hi garɗi a kan tasu. Idan muka yi gero, geron mu ya hi garɗi, a yi hura ka ji ta hi garɗi a kan tasu. Haka dawan mu ta hi yin tuwo mai lai mai kyau. Ka tambaya lokacin da ake da sotarar take aiki a nan garin, yaya makaronin Zandar yake a wancan lokacin? Idan ka gama shi da makaronin da ake kawo yanzu, wancan ya fi daɗin ɗanɗano, ya fi ku mai kyau, ya fi ba da lafiyar gangan jiki, saboda wannan namu ne natural ne. Haka naman Nijar ya sha bamban da sauran naman wasu ƙasashe a daɗi. Sannan mun yi duk ƙasashen Afirka yawan dabbobi, don muna da dabbobi sama da miliyan 48. Babu wata ƙasa a Afirka, babu ita ba. Sai dai mu mu ba ta nama, ba ku ta ba mu ba. To kaga yadda muke da wannan dabbobin, ya kamata a ce kuma muke ba da madara kamar yadda muke ba da ciku, saboda rashin kamfanonin madaran ne yasa ake mai da nonon ciku. Kuma ai kun san ba kowane nono ba ne ke zama ciku ko, domin na raƙumi bai yin ciku, saboda shi na raƙumi baya kwantawa ya yi barci. Wanda suke kwanta su yi barci shine na tinkiya, na akuya da na saniya. Amma wanda yake na raƙumi, kuma kun san raƙuman suna da yawa, kenan da nasu sai dai yayi tsami a zubar. Da shi ne kamata a san sinadarin da za a sa mishi, mu mai da cikin karto, Made in Niger, wannan madara ce Tsolani, Made in Niger tana cikin karto ana kaiwa ƙasashen duniya sai da a'a wannan mun mai da shi gari mun musar da shi, wannan madara ce yan Niger ta ma ana kai ta ana sayarwa, mu mai da wani a cikin gwangwani na ruwa, mu rinka yin yawuri, muna yin madarar gari, muna yin ruwa, madara ta ruwa wadda ake zubawa a shayi. Ya cancanta a ce Nijar take haka, amma saboda ni, saboda ƙarancin kamawa, saboda ƙarancin shugabanci da ya kama ma noma, ba a samu wannan ba. Kuma mutane har sun kai ga sun lalace, ba sa son ma su ji an ji zancen noma. Kowa so yake yi kawai ya samu biro da takarda da biro, yana ƙara zero biyu ya ɗaukar dukiyar mutane. To dukiyar ta kare kawai za ka ɗauka. To dukiya sai tana shigowa ne za a samu wurin ɗauka ko? Idan babu masu nemarwa sai masu ci, to masu ci idan masu nema suka ƙare dole mai ci shi ma ya tsaya.
Da haka nan wannan tsari da aka ɗauko na ayi noma, to tsari ne wanda duniya take raya ƙasarta da shi, ƙasa take kama hanyar arziki. Mu bar biyan zinare ko azurfa ko isansi ko iranian, arziki ne, amma mu kula da nomanmu da kiwonmu wanda abincinmu namu ne. Duk sanda muka sai da man fetur, sai dai mu ɗauko kamar aiki, sai dai mu ɗauko kaza mu sayi kaza, amma muna da abinci, ba sai mun yi oda ba, ba sai mun yi kuma ba. Wa fis sama'i rizqukum, sannan kuma a sama ɗin nan ma tu'aduna, abin da aka muku alƙawari. Aljanna tana ina ne? Eh, a sama take. Kaga a saman nan dan adam yana da buƙata abin da ke cikin ta na arziki a duniya shine ruwan sama da iskan da zai kada, da iskan oxygen da za a shaka daga sama yake zawa, da iskan da yake kai wayoyinmu daga sama ne, da inda za mu tashi a jirgi daga sama ne, da taurarin da muke yawo na kallon su daga sama ne, da wasu ma albarkokin da ba mu sani ba daga sama ne, bayan na ruwan sama. Sannan karɓa addu'o'inmu suna zuwa sama ne, daga sama ne ake karɓa addu'o'inmu, haka ne ko? Abin da ke zo mana na wahayi da aka kama annaba daga ina ya zo? Daga sama. Saboda haka wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, abin da aka muku alƙawari na rahama shi ma daga sama yake zawa. Daren Lailatul Qadr mala'iku da suke sauka suna yi mutane addu'a, daga ina suke zawa? Sannan shi kuma idan kayi addu'a ina take tafiya? Ilaihi yas'adu kalmu tayyibu wal amalu salihu yarfa'u. Wa ma tu'aduna, haka a duniya muna buƙatar albarkar sama, a lahira ma muna buƙatar albarkar sama. Wa fis sama'i rizqukum, ya ce wa ma tu'aduna, sai yake cewa ni
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Wa rabbis sama'i, Allah ce na rantse da ubangijin sammai, wal ardi, da ubangijin ƙasa. Na rantse da ubangijin sama da ƙasa. Ya kusimu ta'ala bi nafsihi al-karima. Allah ya rantse da kansa da kansa. An gane ko? Me ya sanya Allah ya rantse? Yace innahu lahaqqun, abin da aka muku alƙawari bihi da shi min amri qiyamati, na al'amarin tashin kiyama, wal ba'thi wal ba'thi kai da na al'amarin kiyama da taro ku da kabari, wal jaza'i, da yi muku sakamako, ka'inin la mahala, wannan tabbatacce ne, babu makawa a haka. Wa huwa al shi wannan abin gaskiya ne, la muryatun, babu kokonto cikin shi. Fala tashakku, kada ku shakka fihi a ciki, kama la tashakku, kamar yadda ba ku shakka fi nuqikum akan magana ku. Idan kuka yi magana, wane saba, wane ina kwana, kana da shakka kan wannan magana? Ka taba shakka akan magana cewa a'a anya ina shakka na iya magana? Akwai matsala a maganar ka? Ba matsala? To yadda ku magana ku ta zamanto ba kwa kokonto, idan ka faɗi magana ka san ka yarda ka faɗi, haka ne? To haka ma Allah magana shi ba ku kokonto, domin Qur'ani magana Allah ne. Haka kuma abin da ke cikin Qur'ani na alƙawarin kiyama, wallahi yadda kake magana cikin sauƙi haka abin da yake cikin sauƙi. Mislama annakum tantiqu, kwatankwacin yadda kuke magana ba kokonto a maganar ku, to haka maganar Allah cewa za a yi kiyama babu kokonto a cikin ta. Sai Allah ke cewa
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما
Na'am.
قال سلام قوم منكرون.
Allah ce hal ataka hadithu ghaibi Ibrahim al-mukrami. Hal ɗin nan istifhami ne na tashawik, na sa ma kwaɗayin sauraron abin da za ka wani ba tambayar ka bace ake, ana so a kwaɗaitar da kai abin da ake so a karanta. Kamar hal ataka hadisul gashiya, ana so a kwaɗaitar da kai labarin algashiya, kiyama mai lulluɓe mutane, dan ka yi abin da kake ɗauke da shi na wahala da bala'i, dan ka tsora ta kai aikin kirki kauce ma musiba. An gane ko? Hal ataka hadisu gaibi Ibrahim, shin labarin bakin Annabi Ibrahim masu girma abin girmamawa ya zo maka? In baka bai zo maka ba, to gashi Allah zai baka labari. Kuma wannan khitabu din ana yin shi ne da duk wanda za a karanta mishi alqur'ani ko ya buɗe alqur'ani ya karanta, to khitabu din yana magana da kai.
Bari ka ji labarin bakin Annabi Ibrahim. Su wane ne?
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون.
Allah ya ce waɗannan baƙi na Annabi Ibrahim baƙi ne suka zo mishi da siffar samari matasa. Malaman tafsiri suna ta ƙoƙarin su faɗi adadinsu, wasu suna cewa sun kai su 12, wasu suna cewa ba su kai 12 ba, su shida ne, wasu suna cewa su uku ne. In ma su nawa ne dai, ba mutum ɗaya ba ne, sun kai adadin jami'i ko daga uku abin da ya sama. Kuma waɗannan dukkaninsu matasa ne samari daga shekara irin 18 zuwa 25 ko 30, matasa masu yin ƙarfi, kuma ga su kyawawa, suka tunkaro gidan Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Amma ba mutane ba ne, mala'iku ne, saboda mala'iku Allah ya ba su dama suna iya canzawa su yi siffa ta mutum, su zo a maka a kamar mutum. Shi yasa mala'ika Jibril ya sa zo ma manzon Allah a siffar wani daga cikin sahabban shi. An gane ko? To yanzu ya suka zo, a cikin su dai akwai mala'ika Jibril, a cikin su akwai malakul maut, a cikin su akwai Israfil da kuma sauran mala'iku. To su ne suka zo, idh dakhalu alayhi, yayin da suka shigo wajen Annabi Ibrahim, qalu suka ce, fa qalu suka ce salam, ma'ana assalamu alaikum. Qala salam, shi ma sai ce wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaga salama salamun, abin da suka faɗa da abin da ya maida musu, wanda ya maida musu din yafi wato ƙarfi akan wanda su suka yi. Kamar da kuka san dai ka'idar sallama, in an ce ma assalamu alaikum, kai ka ce wa alaikum assalamu wa rahmatullah. Karanci ka ce wa alaikum assalamu. An gane ku? Kuma kowane ne ya maka sallama sai ka maida mishi, ko da kafiri ne. Domin ta aka yi wannan wai za ku
وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها.
Idan aka gaishe ku da wata gaisuwa, fa hayyu bi ahsani minha, ku gai ku mai da ma wannan wanda ya gaishe ku, ku gaishe shi da wata ta tashi kyau yawa ko ta tashi kyau. Kaga ba a ce ba sai wannan mai gaida kan kafiri ne, ko kafiri ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam. Sai dai kai ne in za ka fara mishi sallama ba za ka ce mishi assalamu alaikum. An fahimta ko? Amma in yi sai an karɓa. Sai suka mishi sallama, ya ce musu alaikum assalam. Ya ce qaumun munkaru, ku wasu mutane ne munkaru da ba mu san ku ba, ba abin kyama ba, ba mu san ku ba. To domin ne kara tana daga cikin abin da baka sani ba, ku waɗannan mutane ne wanda la na arifuhum, ba mu san ku ba. Sannan ku baki da zuwa, amma ba mu san ba ko na ina ne. Kawai baki ne mu gani, kuma an musu tarba irin ta baki. Me ya faru?
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Faraga ila ahlihi, dan haka in salla khafifan fi sur'ati, sai ya zirare bayan ya tsafi sallama ya zaunar da su, bai tsaya ya ci gaba da wasu wata hira ba tukun, ko daga ina kuke, duk ba buƙatar wannan. Sun dai yi sallama, an amsa musu, an ba su wurin zama. Kafin su tantance, bai ce musu ba ina zuwa, kan sun gaba ya saboda in ka ce ma bako, to bako ko karin kan kai hirar shi, to ina zuwa, sai ce a bako bi sauri ne ko da ka ba Allah ya sauri ne, amma kawai daga saukashi sai ka tashi ne tafiyar ka. To ya yi karrama shi, dan dole ko mun gaugawa shi ya jira shi. Kuma da ya tashi ya wannan faraga, sai ya dan silale zuwa ga iyalansa, ya je ce an yi baki. Nan take aka gyara wani maraki, aka ɗan yanka shi, sai aka yi mai shirin shi, ba dafa shi aka yi da uwar ruwa ba, kamar yadda nassin ayar ya nuna. Faja'a ba wani faraga ilali faja'a bi ijilin samin, sai ya zo da wani maraki. A wance ce bi ijilin hanis, ya zo da maraki gashashi. Nan kuma wanda yake marakin ba rashin lafiya ba yayi, Ba wai kamuwa ba gare shi, yana da isasshen naman shi, yana da kitsen shi, aka gasa shi. To menene hikima a zo da abu a gasawa madadin a zo abu da shi a dafawa? Idan aka gasa nama ya fi kama jikin shi, duk ɗanɗanon shi yana nan ya taru. Aka maka da akwai abu da ake cin nama. Wato gasasshen nama ya haɗa duk abin da sinadarin shi yake yana jikin shi, sai su kame tare. Amma wanda aka dafa, ruwa ya ɗan lalubu wani abu, an ƙara mai ruwa, ya zama ɗan horo kware, bai kai wancan zaki ba. Shi yasa in ka ga manyan mutane an yi gasa musu abu, ko ba haka baki? Idan manya za su yi baki, ba za ka ga ana dafa nama ba sosai, ka ga an dafa an dare, amma za ka ga ana zuwa da shi a gashi. To fa ja'a bi ijlin samin, sai ya zo da naman maraƙi soyayye, kuma maraƙin mai isasshen kitse. Me ya faru?
فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟
Fa qarrabahu ilayhim, sai ka abincin ya ajiye musu gaba gare su, kusa da su. Dan wannan shine ka kama bako abinci ka ajiye mishi, ba ka ajiye gehe ba, yana ganin nashi ne ko ba nashi ba ne, ka gaban shi. Kafin ka ce mishi bako taso bismillah, ajiye mishi a gaban shi, ya tabbata wannan raban shi ne, nashi ne. Faƙala, sai ce musu ala ta'kulu, shin ba za ku ci ba? Kamar da ya ga sun jima ba su fara ba, sai ce ku ci mana. To kuma ka san shi mala'ika Allah bai halicce shi ba irin yadda ya halicce mu. Mu halittar mu muna jin yunwa, da haka muna da hanjin da muke sa abinci, shi kuma ba ya shi. Ba buƙatar abin sha, ba ya buƙatar mi abinci, kuma bai da sha'awa. Kaga kuma daman wannan abubuwan su ne jarrabawa. Kana da yunwa, kana jin kishirwa, kuma kana da sha'awa. Dole in ka nemi abin da zaka kori yunwa, zaka kori kishi, zaka warware sha'awarka, ko ta hanyar haram ko ta hanyar haram. Ko su ba su da wannan. Sai ce musu ala ta'kulu, shin ba za ku ci ba? Shi yasa a wani wuri falamma ra'a aydihum la tasul ilaihim nakirahum, san da ga hannayensu ba su ma sa abinci, ba su ma sa hannunsu abincin ba kwata kwata, sai ya fara alamun kyamusu. Fa aujasa minhum khifa, sai ya zamanto yana jin tsoro, yana dan alamun tsoro tsoron su. Menene tsoro? Ga ɗabi'ar ɗan adam, ga ɗabi'ar bako, gari ba nasu ba, to a ina ya abinci? Dole in ya zo, in aka bashi abinci yana da buƙata, kuma dole ya ci. To ga bako ya zo an bashi abinci bai ci abinci ba, da wuya wannan bako ba shi lafiya. Kila wannan gidan naka da kake ciki asali na shi ne, kai gini kasa kayan ya zo da wasu takardu, in kun gaida ce to malam huɗu ka ga gidanka. Kaga ku kashe wani iya gida ko? To da wuya ko gonar ka ce a asali tashi ce, yanzu ka zo ka zauna, sai kuma ne to wannan wurin ma ba ka shi da aka yi ka same shi. Kaga ne ba kwan ba wanda kake so ba. To shi ya sanya da ya ga haka fa auya sami ba, sai zaman tuna jin tsoron su, yana ɗan shakka su. Me suka ce mishi? Qalu
قالوا لا تخف.
Ci gaba. Fa basharu.
وبشروه بغلام عليم.
Abiya suka ce mishi la takhaf, kada ka ji tsoro. A can nakirahum da ya fara jin tsoron su, sai suka ce mishi a'a la takhaf, kar ka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi lut, an aiko mu zuwa ga mutanen annabi. Anan kuma fa basharuhu, sai suka mishi albishir. Kenan su nuna mishi, suka ce mishi mu ba mutane ba, mala'iku ne, ba mun raina abin da kai ba ne, ba mu da buƙatar irin wannan abin, mu mala'ika ne, mala'iku ne. Kaga wannan mala'ika Jibril ne, kaga wannan Mika ne, kaga wannan Israfil ne, kaga wannan da kake gani malakul maut ne, wannan wane ne, wannan wane ne. Kaga kuma labari ya canza, yanzu ba magana abinci ba ke. Wannan bakin mala'iku haka har da bai ɗaukar rai, to ne ka su. Kai yanzu irin wannan baki sun zo, kawai ka zo ka zauna a gidanka, sai kai baki aka gaisa, to kai baka san ko zuwa ne ba, aka ce to wannan shine director na siriti na kasa gaba ɗaya, wannan kuma shine mai kula da tsaro duk na Niger. Ba za ka ga to ya aka yi, ko na nau ko na tabo ta ne anya, ko wani mai suna na yana sai da koki a ba dole ba hankali kai tashi. Ai kaga za ka tambaya to da ke tahiyar waɗannan baki ko? To dan haka kafin ya ce ko suka ce wa basharu, sai suka mishi bishara, suka ce Allah ya aiko mu kuma bishara bi gulamin alim, da samun wani da mai yawan ilimi. A nan kaga bishara ɗaya ce amma ta ƙunshi bishara guda uku. Na farko gulamu, kenan ba jariri ba ne, zai girma. Zaman shi gulamu an nuna zai girma. Sannan alimu, kuma sannan gashi yana da yawan ilimi.
Sannan ga shi ɗa namiji ne, ba a mace ba ne. Tun anan an ba shi labari, domin ba yarinya ba ce, gulamun aka ce, yaro. An mashi bishara uku a lokaci guda. Aka ce to muna maka bishara ne bi gulamin alim. To gulamun alim daban, gulamun halim daban. Ai kun sa akwai gulamun halim a cikin suratul Safati ko? To gulamun halim annabi Isma'il, gulamun alim annabi Yaquba. Wancan yaro mai yawan haƙuri, wannan yaro mai yawan ilimi. Mai yawan haƙuri shine babban ɗan annabi Ibrahim, shine annabi Isma'il alaihi salatu wassalam. Domin in aka ce gulamun halim shine gulamun alim, to ka taɓa, ka kwaɓa, ka daba abu. To yaya za a yi? Ai shi can an faɗi labarin shi, har ma an gashi an ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, ya kai lokacin da ya kai matashi ɗan shekara 18 zuwa 19, 20, har ma yana kai kawo tare da shi, ana wasu ayyuka tare da shi. To kuma yanzu an gwana mishi bishara da yaron, kuna aiki zai yi yaron da aka ce ka yanka shi an maka bishara da shi, ya nuna wanda aka ce a yankan daban, wannan kuma daban. In dai kana iya gane zance, domin bishara aka yi bayan kuma zuwan wancan, kuma ai wancan da aka yi magana shi daga bayan shi aka ce wa bashara bi ishaqa nabiyyan. Bayan an gama labarin wancan, sannan aka ce aka yi bishara da annabi Ishaqa, annabi ne cikin managartan bayi. Kaga ashe gulamun alim daban, gulamun halim daban. Gulamun alim shine annabi Yaquba, shine Isra'ila, shine baban banu Isra'ila Yahudawa. Gulamun halim shine annabi Isma'ila, ba kakan Larabawa, uba ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin su dai iyan annabi Ibrahim. Shi annabi Ibrahim shine uban Yahudawa, shine kuma uban Larabawa. Shi yasa aka ce millata abikum Ibrahim, wato aqida baban ku, ku Laraba baban ku ne, ku Nasara baban ku ne, ku Yahuda baban ku ne. To wannan addini na annabi Muhammad aqida baban ku ne Ibrahim. In ka ga mutum yana kishi, to makiyin kakan shi ne, makiyin uban shi. Kaga ko duk dan da yake uban shi, matuƙar uban uban kirki ne, bal ma bayan zama na kirki har ya zama annabi, har ya zama rasulullah, kuma kai ka zama makiyin shi, to kai a cikin tantirai ba ƙarami ba ne. Haka ne? Wannan shine da haka nan ya suka mashi bishara bi gulamin alim, da wannan ɗa mai yawan ilimi. Me ya faru?
فأقبلت امرأته في سرة فسكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Fa aqbalat imra'atuhu, sai matar shi, mata annabi Ibrahim, tana daman kusa da inda suke, ta bar wani shamaki ne na labile ko wani katanga kawai ta raba tsakankaninsu, tana jin wannan bakin da suka zo wurin mai gida wani irin baki ne, na alheri ne ko ba na alkhairi ba ne. Tana sauraron me za su faɗa dan kar ta bar su ko cutar da shi suka yi suka zo yi ta gane, in ba cutar da shi suka zo yi ba ta gane. Yanzu ita wannan mata tana saurare, sai ta ji an mushe bishara da samun ɗa, wani waladun minhuma, ɗan kuma tsakankanin shi da matar shi, kuma matar ta cikin wannan gidan. Idan an ce faraga ila ahlihi, ya koma zuwa ga iyalansa. Kaga ashe mace iyali ce ko? Domin annabi Ibrahim shi da Saratu ne wannan zaman da suke a na mace na ce Yakuba, Ishaqa nake ne na kuskure cewa Yakuba ko Yakuba ɗa ne ga annabi Ishaqa. A yi haƙuri da Allah. Shi wannan ɗa da ake faɗi guda da alim, shi da annabi Ishaqa alaihi salatu wasalam, ba annabi Yakuba kamar yadda ce a farkon karatu. Da haka nan kaga ba bata ma aihu ba, amma haka ce faraga ila ahli. Da ya koma yana da ɗa a cikin gidan zuwa ya ahali ne shi, matar shi ɗaya ce, domin ba wani a cikin gidan. Ashe ana ce ma matan mutum ahalin shi. To idan mutum wani ya ce a hudda mata daga cikin ahalin baiti, da Allah ya yi adalci? Magana shi ta yi muwafuka da magana Alƙur'ani. Ƙur'ani gashi ya gaya mana annabi Ibrahim ya tafi zuwa ga iyalansa, kuma wannan iyalan nasa matarsa ce ɗaya, ba ma mata biyu ce a wurin a lokacin. Bayan matar shi ce ɗaya, sannan kuma ita wannan matar ɗaya ko aihuwa ba ta yi ba, ba ta taɓa aihuwa ba. Bare ma ka ce to ɗan ne ake yi, a'a, ita kaɗai ce aka ce ahali iyalansa.
Haka sanda Annabi Musa ya dawo daga Madayana da matar shi, sai ke cewa faqala li ahlihim musu, ya ce ma iyalansa, kaga mata da ɗa, ita kaɗai ce, ya ce masu ta in ku ku zama. Ai ko kai kana cewa matarsa ina za ku yi, ita ne girmama ta ne. An gane ku? Don haka nan ita matan mutum iyalansa ce. Wannan ya nuna duk matan mutum ahalin bai ahli bai ne ce. Allah sa mu gane. Da haka ne ya ta juyo, ta fuskance su fi wannan fi sarratin, cikin kaman yaya da daga murya, azimatun, wato murya mai dagawa, irin daga murya ta ban mamaki. Wannan fasakat wajaha, har tana bugun fuskarta. Zaka ji in an baka wani labari zaka riƙa cewa Allahu akbar, haka na bugun fuskarta ko saboda mamakin labarin ko jin daɗin shi. To shine tana cewa waladun waladun, ɗa ɗa, saboda a lokacin ta tsuwa, tana budurwa ma bata haihu ba, ita kanta ta gama gamsuwa ita juya ce, bakarariya ce, ba mai aihuwa ba ce, Allah bai ba ta aihuwa ba. Ta yarda da wannan, mijin ma ya yarda da haka, su Allah bai ba su ba. Kuma gashi da shekaru sun kai 80, sai gashi an ce za ta aihu. A lokacin da mai aihuwan ma wadda ba juya ba din, ba bakarariya ba ma, a wannan shekarun ta daina aihuwa. To kuma a shekarun daina aihuwa, ita kuma da can da take shekarun aihuwa ba ta aihuwa, ya a shekarun daina aihuwa kuma ce za ta aihuwa. Naka abin yana da ban mamaki. Tana cewa waladun, ɗa ɗa, fasakat wajaha, har ma ta kai tana bugun fuskarta saboda mamakin wannan abin da ake yi. Ƙala dai ta ce, ya wailata, ya kai culan, a alidu, ni zan haihu, ni yanzu ina tsohon nan zan haihu, wa ana ajuzun, ga ni tsohuwa ce, wa hada ba ali shaykha, ga mijina wannan shi ma ya wuce ma a ce mushi ya kai ga matsayin shehu dattijo, kuma haka za mu aihu. Inna hada la shay'un ajib.
إن هذا لشيء عجيب.
Tace lalle wannan labarin wani abu ne mai ban mamaki, wani labari ne na al'ajabi. Kalu ya suka ce mata a ta'ajabina
قالوا أتعجبين من أمر الله؟
Suka ce a ta'ajabina min amrillah, zaki mamaki, kina mamaki na al'amarin Allah? Ai al'amarin Allah ya wuce mamaki. Wannan abin da kike gani rahamatullahi alaihi, rahamar Allah ce wadda a gare ku yake yi a irin gidaje irin waɗannan.
رحمة الله.
Wa barakatu
وبركاته عليكم أهل البيت.
da albarkokin shi da yake sabkarwa a gare ku ahlul bait, ku mutanen babban gida, gidan annabta. Sai ce
إنه حميد مجيد.
Innahu, shi Allah, hamidun, abun godiya ne, godadde ne, majidun, sannan mai girma ne. Da haka nan fasakkat wajaha wa qalat, sai take
وقالت عجوز عقيم.
Tace ajuzul aqim, wai ni tsohuwan nan aqima bakararriya, kaifa alidu, yaya zani haihu, wa ana ajuzun, bayan ni tsohuwa ce, wa qad kuntu fi halin sara, na kasance a lokacin yarinta ma, ina yarinta ta ma da kurciya ta, aqiman, ni bakarariya ce, bana haihuwa. Yanzu kuma yaya zani bayan ga tsufa ga juyanci kuma in haihu? Bi suka baka amsa?
قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم.
Kalu ya suka ce mata kazaliki, eh, haka abin yake, ke din za ki aihu, abin da kika yin haka nan ne, ƙala rabbuki, haka ubangijinki ya ce. A cikin kalmar nan akwai wata girmamawa, ƙala rabbuki, aka jingina Allah gare ka, kamar yadda aka jingina Allah ga Maryam. Ƙala kazaliki ƙala rabbuki huwa alayya hayyin.
علي هين.
Kaga ana an jingina ni, domin in ba haka ba, duk wanda kaji an jingina rububiyya, rabbu gare shi, to wannan wani abu ne ya kasa na daban dan girmama ka, dan nuna matsayinka. In ba haka ba, to wane ne ba Allah ba ne ubangiji shi? Me mutane suka ce? Amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin halittu gaba ɗaya. Wai ubangijin halittu gaba ɗaya? Sai suka ce kuma rabbu Musa. Yanzu keɓance Musa da Haruna ba ɗan daraja wace wurin Musa da Haruna? Musa da Haruna Su ma sun shiga cikin alam, amma kuma ana aka sake keɓance su daban domin suna da wata daraja mai zaman kanta ba ɗoriya a kan ɗaga. A nan shi yasa aka ce ƙala kazaliki ƙala rabbuki, ubangijinki haka ya ce. Innahu huwal hakimul alim, lalle shi Allah mahaliccinmu, mahaliccinki, ubangijin naki, huwal Hakim, shine ƙwararre, zu hikimatun, zu wannan hikimatun, kuma alhakim, domin alhikima tana ɗaukan abu guda biyu: hukunci na Allah ne, hikima ta Allah ce, shine ma'abucin hikima, shine ma'abucin hukunci. Duk Allah ya ɗauki wannan, ya yi hukuncin Allah ana tartar da shi akan kowa a kowane lokaci a kowace ƙasa, ba wanda ya isa taka ma hukuncin Allah ba. Haka ne ko akwai? Shi yasa sai ka ji an yi mutuwa a bata shugabancin ƙasa, kuma ƙasar babban ƙasa ba ƙaramin ƙasa ba. Saboda Allah ya zartar da hukuncin Allah a inda ya ga dama, san da ya ga dama. Akwai wanda ya sai ce a'a, sai a yi guguwa, a yi ruwa, a yi ambaliyar ruwa a kowane ƙasa, a kowane wuri, ko masu ƙasa sun zo ko ba su ba, abinda Allah ya ga dama da ta kaga wannan hukunci ne na Allah, ba wanda. Sannan Allah ma'abucin hukunci ne mafi kyawu, idan ya ce a yi kaza, ya shar'anta kaza, to duk inda za ka je ka ɗebo wani tsari, wallahi ba zai kai na Allah ba. Shi ya ƙara aka ce wa man ahsanu min Allah hukuma, babu wanda ya kai Allah mafi kyawun hukunci. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Shin Allah ba shi ba ne mafi kyawun mai hukunta masu hukunci? Eh, haka ne. To a nan malamai suka ce ku dubi wani abu a cikin wannan siyaki na Alƙur'ani. Galiban inda Allah yake kawo waɗannan sunaye nashi guda biyu, al-alimu al-hakim, yana gabatar da al-alimu ne kafin al-hakim a wurare da dama, ko ya ce innahu alimun Hakim wa kana Allahu aliman hakima. Inna Allaha alimun Hakim. Wa yake fara zawa da ni da farko? Alim ko? To amma a nan me ya fara zuwa? Hakim ya fara. Kaga ya saba ma sauran wuraren nan, sai hakimu ta zo kafin alim. To akwai hikimomin da ta sa aka zo da hakimu kafin alim. Menene hikima cikin ƙyale wannan mata ta Annabi Ibrahim, sanda take yarinya aka maida ta juya bata aihu ba, sai sanda ta tsufa, wanda ko tana aihuwa ya kamata a ce ta ƙyale aihuwar ta tsaya, kuma a lokacin aka ba ta aihuwa? A nan babu hikima? Ana nuna maka Allah yana yin abin da ya ga dama sanda ya ga dama, yana iya ba da abin da baka tsammanin a bada. Kai abu yake da nauyi a wurinka, shi a wurin Allah baya da nauyi. Shi yasa babu abin da zaka haɗa ga hannu ka roƙi Allah ka ce a'a, wannan ka in tambayi Allah yayi yawa. Babu abu mai girma a wurin Allah zai iya baka. Sai dai kawai ka bi sinadarin samun bisa tsarin yanzu kawai in yi zama in ce Allah, Allah kana da iko, so nake gobe in zama sarkin da magana. Zai iya, amma ba dole ba ne in karɓo wannan aiki. Tunda ni ba dan sarki ba ne, bari in an fita a kula ni. Haka ne? Kaga ban biyo ba hanyar bai kamata ba in yi irin wannan addu'a. Amma in na nemi wata sarautar daban, sai Allah bani wata sarautar daban. Kaga ba irin wannan ya kamata ba, kawai ka waye gari in ce kuma gobe gobe ladi, ai ka iya dora ni sarauta gobe ladi. Kaga ba irin wannan ba. Idan haka Allah cikin hikimarsa dan ya nuna maka ƙwarewa sai ya sanya tsohuwa ta aihu, kuma tsohuwa a daman ma mara aihuwa. Kalli abu biyu, daman ma bata aihuwa, da tana aihuwa da ce dawo mata ne tai, to yanzu bata ma aihuwa. Yana da ikon yin abin da ya ga dama ko bai ikon yin? To a duniya akwai mai iya irin wannan hikimar yayi abu a lokacin babu? Akwai shi? Babu mai yi? Amma Allah yana yi. So innahu huwa al-alimul Hakim. Shi al-alimi mai yawan ilimi ne. Ai alimu yana da ilimi bima tastahaqquna, ga abin da ya cancanta minar karamati, na daga karamar da zai ba bayin Allah bayansa. Hakimun, sannan gwani ne fi aqwalihi wa af'alihi, cikin maganganunsa da ayyukansa. Sai Allah yake cewa:
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Kala, to sai.
Annabi Ibrahim ya dawo kuma yana magana da wannan manzanni, ya ji tashi bishara. Ya san dai wannan tawaga ba kawai dan a gaya mishi iya aihuwa ba ne suka zo. Kila akwai wani labarin baya wanda ma ya ɗara wannan. Saboda kaga kenan an yana maka annaba suna da cikakken ilimi. Wato tahiya in ka kalle ta yanzu kawai wai wani ne aka ce wani ɓarawo ne. Ya leko, ashe mai gidan yana raba a wani gefe yana kallon shi. Ya rabo ɗan a hankali ya shigo gida. To sai yana ƙoƙarin ya shiga inda ɗaki yake, to akwai randa ta ruwa. Sai mai gidan sai ya fito haka nan da mashi. Ya ce, "Kai, waye nan?" Ya ɓarawo ya kalli mashi, ya kalli ba inda zai gudu. Sai ce, "Ruwa na zo sha." Yaya? Ya ce, "To sha." Ya sha, ce ƙara. Ya sha, ce ƙara dai. Ya kaga kenan daga ganin shi ka san ba ruwa ya zo sha. Amma yanzu idan kuka je ruwa ya zo sha, da Allah ya cancanta ko bai cancanta ba? To akwai abin da daga ganin shi ko an gama ka san ba haka ba. Kamar wanda shi ma ɓarawo ne, sai zo ke leƙa ɗaki, irin soron nan ne ƙofa ɗaya, da irin gadon nan irin na da mai dungun kutuba ake kiran shi ko na ƙarfe. Mai gidan ɗakin kaga irin wannan ba wani faɗi gare shi ba, daga ka shiga bai da nisa da gado ko? Mai gidan yana bakin gado ba hotula, duk da dama an ce za a kwanta ku kashe hotula. Ya riƙe wuƙa haka yana kallon mutum yana leƙuwa, ɗan buɗe labule yana leƙowa. To shi kuma ɓarawon saurarawa yake ya ji in ya ji akwai motsi na mutum ya ja baya. In babu mutum ba motsi, to kuma a motsin ma zai iya gane na yaro da na mace da na namiji ko? To yana wannan dakon ya ji in wani tari ne na namiji ya san daban, na mace daban. In wani lumfashi ne ko wani abu ne na mace daban, in na namiji ne ya ja baya. To akwai kanan mai gidan shi kuma irin ɗan sauran ɗakin nan na ƙofar gida, sai ya gwada cin mutum ba mai gaskiya ba ne. Ya tabbata wannan mutumin yana barci. Dan yanzu suke magana. Sai ya wuta ta ɗauke. Sai ya kewo daga bawan ɓarawon sai ya tura ɓarawon. Ɓarawon da ya je ma sai a hannun mai gida aka ci shi aka gwada mishi wuka. Sai ce, "Wallahi na rantse da girman Allah wani ɗan iska ne kuma." Mai gida ya ce, "Ni gaskiya ina kallon wanda ya turo ka. To daga gidan kuwa ya turo ka ya kasa inda ka je aka turo ka?" Ce, "Ni ma shi ke bani mamaki. Ni ma mamaki da nake kenan abin da ya dawo daga gida ce tsotsai ne wannan. Shi wancan daga gida in zo wanda aka turo ni tsotsai ne, wannan kuma ɗan iska ne." Kaga daga kin amsar da ya ba da akwai wata amsa ba ko babu? Shi yasa da suka ce mishi to mun zo maka bishara ne, sai bai ci ba bishara kaɗai ba, akwai wata magana. Sai ce fa ma khatbukum ayyuhal mursalun. To wai menene ma asalin magana labarin ku, in me bayanin ku, yi bayani. Kalu ne suka ce mishi inna ursilna, lalle mu, ya ce wasu ayyuhal mursalun, ya ku wannan manzanni. Suka ce kalu, suka ce inna ursilna, mun aiko ne ila qaumin, zuwa ga wasu mutane mujrimi na kangararru kafirai masu tsaurin kai. Me za ku je ku musu?
لنرسل عليهم حجارة من طين.
An aiko mu ne mu kuma don mu je mu aika musu hijaratan, duwal watsu, min ɗinin na laka, arshashen laka daga jahannama. Ita laka ce aka kona ta da wutar jahannama, ta zama kamar arshashi da ita za a halbe su. To shine aka aiko mu je musu wannan ruwan wuta na musiba. Sai ce musu to na gane inda za ku. Kaga a nan ai ba su faɗi ba wurin da za su ko? Ba su faɗi ba sunan garin, amma sun ce zuwa ga wasu mutane mujrimai. Kuma ya san inda mutane mujrimai suke. Ina ne? Shi ne mutanen annabi, inda annabi yake. Ya tabbata su ne za a yi musu. Domin a wata aya, suratul wannan Hud, ya gaya mu suka ce inna ursila ila qaumin Lut, an aiko mu ne zuwa ga mutanen annabi. Haka suka gaya shi, kaga sun kama sunan annabi. Amma a nan sai aka kira su qaumun mujrimi. To yadda ga su ne mutanen annabi kuma su ne mujrimai din.
Linursila ilaihim hijaratan min tin, suka ce ila qaumi zuwa ga mutanen annabi dan mu jefa musu wasu kwani na laka dafaffa. Sai Allah ke cewa
مسومة عند ربك للمسرفين.
Musawwamatan inda rabbika, suna da alama daga wurin Ubangijinka. Kowanne za a rubuta sunan wanda za a kashe, wanda za a kashe shi za ta sama ita wannan tsakuwa. Sai Allah ke cewa
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
To yanzu Annabi Ibrahim ke ce musu inna fiha lutan, a cikin garin mu akwai Lut. Halu ya suka ce mushi na hannu a alam bima fiha, ai bai ni kasanin wanda ke cikin garin. Mu'amalar da muke da Lutu, ai kai kan ga da shi, mun da shi. Amma la nunajjiyannahu, shi za mu tseratar da shi wa ahlihi, da shi da iyalansa. In lamra'atahu, sai dai matar shi ce ba ta tsira ba. Kanat min al-ghabirina, za ta zamanto cikin halakakku. Da haka da aka zo hallaka sun, an gaya mana a wasu wuri cewa an ce mushi yayi tafiyar dare, ta ce yayi wata hiya wannan bigin min al, wato cikin wani yanki na dare, ka sanya jama'a ka iyalanka a gaba, wata bi adbarahum, ka bi bayansu, wala tafti minkum ahad, kada wanda ya waiwayo daga cikin ku, wa muzu haisu tumaru, ku bi inda aka umarci ku bi. Ka gane ko? Amma a nan da sai aka yanke wannan labarin, sai aka ce mi?
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Yanzu kamar an zo da azabar har an yi ruwan bala'in, amma fa akhrajna man kana fiha min almu'minin, sai muka fitar da man kana fiha, wanda ya kasance a cikin wannan gari, min almu'minina, na mu'mini. Duk mu'minin da yake cikin garin, in ɗaya ne ya fita, in biyu ne sun fita, in ma nawa ne sun fita, me ke faruwa?
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Fama wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. A cikin garin ba mu tar da wani gida ba, babu wani gida banda gida ɗaya, shi kaɗai da gidan musulmi kenan. Banda gidan annabi Lut babu gidan musulmi ko ɗaya. To a nan malamai suka ce an ce fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minina, mun fitar da wanda suke cikin garin nan mu'minai, aka kakar mu'minai. Kuma ya ce fa ma wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimina, ai baitul muslimina ɗin nan daman gidan annabi ne ko? To daman duk musulmi mu'mini? A'a. To yanzu a nan ai kaga an ce minal musulmi ne, gidan musulmi kaɗai aka iske, kuma shi kaɗai ne gidan musulmi, kuma an fitar da duk wanda ke ciki. Malamai suka ce a'a, akwai abin da ake so ka fahimta a cikin cewa baitin minal muslimina, gidan annabi Lut gida ne na musulunci. In an ce gidan musulunci, bai hanawa a samu kangarare ɗaya biyu, bai hana a samu munafiki a ciki. Shi ya sanya matarsa munafuka ce, ba kafira ba ce. Ta bayyana imani da Allah a baki, amma ta ɓoye munafici, kamar yadda Allah ya ba mu labarin fakana ta kuma sun ha'inci mazansu. Ha'inta ba na alfasha ba, ha'inci na addini, nau'i ne cikin nau'in nifaka. Ta munafice shi.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Kanata. Kaga fakana ta kuma suka ha'inci su. Ashe kaga shi musulmi da munafukai a cikin su ba musulmi ake kiransu ba. An taba cewa a ware munafukai a duniyar nan a kashe su ba musulmi ba ne? Tare da su ake tare su gobe kiyama. Tare da musulmi wajen shiga aljanna ne kadai ake raba su. To nan ma tare aka gama su, duk gidan musulunci ne. Amma wajen fita sai da aka fita da ita sai ta waiwayo. Fa asabaha ma asabahu, abin da ke ya same su ya same ta. Shi yasa ke cewa illa arjuzar. In Allah zo zai ba labari dan ya wulakanta, sai ya ce sai wata tsohuwa. Kaga mata masu a cikin ko tsohuwa ce za a je ba wata tsohuwa ce ke tsohuwa na za ta zama ne. To Allah ya ce illa ajuza, sai wata tsohuwa ɗaya. Bilgabe ta zama cikin halakakku.
To ita wannan matar ba kafira ba ce, munafuka ce. Kuma daman da munafiki da kafiri, ina ne makomarsu ranar da za a tsayar da muminai? Makomarsu ɗaya ce. A nan in ana zamna a duniya, mazaunan muminai da munafukai ɗaya, amma a lahira ba mazaunan muminai da munafukai ɗaya ce. Idan za a tseratar da kafirai, wannan wa za a tseratar da muminai a hallakar da kafirai, ana tseratar da har munafukai? A'a, to shi yasa aka ce baitin minal muslimina, gidan akwai musulmi a cikin, sai dai akwai munafika ɗaya. To sai za a zama gidan musulunci. Amma da aka tashi fitar dawa a cikin gidan da aka ware man kana fiha minal mu'minina. Yanzu magana ta fito? Allah sa mu gani. Sai Allah ke cewa
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Wa tarakana fiha ayatan, sai muka bar wannan alƙarya, a cikinta akwai ayatan, ayoyi da za a lura, ko dai aya ma'ana ta ma'ana ko aya hissi. Muka bar ta lillazina yakhafu al'azab al'alim, ga duk wanda yake jin tsoron azaba mai raɗaɗi in ya ga wannan aya ce. Ja'alnaha ibratan, muka sanya wannan wurin ya zama abin lura. Domin an ce aya, kaga yanzu wannan aya ce muka karanta, ayoyi ne na labarin abin ko? Idan ka ji labarin abin da ‘yan aka ma ‘yan luwaɗi, kai ka yi fatan ka zama ɗan luwaɗi? Ba za ka yi ba. Haka ne? Masha Allah. To kuma idan ka tafi daga Madina, idan za ka tafiya wannan ƙasar Jordan, ko za ka tafiya Iraki, in kai arewa da Madina, to za ka bi ta wannan garin inda aka yi wannan abin, domin garin ƙasar yanzu, garin wurin yana cikin ƙasar Jordan ne. To tun yana cikin ƙasar Jordan geographical a yanzu, kenan a hanyar daga Madina in za ka tafiya wajen Jordan. Kenan ana bin shi yasa Allah ke cewa wa inna tamiruna menene alaihi minan tamiruna alaihi billahi wa ko tuna mana wannan aya Bilal, wa innakum latamaruna alaihi musbihin.
وإنهم لتمرون عليهم مصبحين.
Sai ya ce wa billahi ko afala wa innakum latamaruna alaihi, kuna wucewa akan wannan garin da rana ko da daddare.
وبالليل
Wata ran tahiya ta zo dare yayi, wata ran tahiya ta kawo wurin da safe. Afala ta aqiluna, ba zai dame muku ba abin hankalta ku ga wannan wurin. Wurin yana nan yanzu ruwa ne, amma babu komi. Shine ruwa a duniya wanda ba a amfani da shi. Kaga dai jiragen ruwa su bi a cikin shi, ba a huɗu kihi a cikin shi, babu isansa a cikin shi, babu zinare a cikin shi, babu lulu a cikin shi. Kuma duk wanda ya shiga cikin shi, in ya ɗauki cuta, har abada ya halaka. Ba a shiga cikin. An rubuta da duk yaran duniya za a rubuta maka, za ka ga an rubuta ba a kusantar wannan ruwan, ba a taɓa wannan wurin, ba a kaza, ba a kaza, da Ingilishi da Faransanci da Larabci da Jamusanci da Turkanci da Hausanci da Larabci da mai duk yaran duniya an rubuta. Wurin ba wurin wasa ba. Ya zama aya ne ko bai zama aya ba? To kuma wai a irin wannan abin, wai mutane ya buɗe ido, wai kuma a samu ƙasa su kutum tana tallar luwaɗi. Ka san ita abinka da Faransa banda luwaɗi ba abin da suke tsina. Abin da za ka je kai tsaye a baka ba wahala, daga ka shiga yanzu yanzu aka samu, to shine luwaɗi da auren jinsi. Amma idan ka je Amerika neman a baka makaman yaƙi da kuka don ka tsare kai magani nan da sun saya. In ka je neman a baka kayan da za ka yi noma, ka inganta noma ƙasarka, ba za su saya maka wajen sai yadda arziki ne. Mu kuma ba ma sanya arziki. Idan ka je neman a baka ilimin likitanci, a saya maka kayan na'urori na aikin likitanci, ba za su saya maka ba injina. Idan ka je su koya maka fasahar haɗa magunguna, ba za su koya maka ba. Su koya maka haɗa fasahar yadda ake kera mota, ba za su koya maka ba. Su koya maka yadda fasahar yadda ake haɗa kaza, ba za su koya maka ba. Abinda kawai in ka je, shi yasa shugabanninmu da sun yi ba abin da ake tallata musu: ku kai luwaɗi ƙasar ku, ku kai da ƙasar ku, ku kai da kwaroron roba, ku kai da shi musiba da shi yasa muke tambaya, wai shi ba abin da ya burge ku da kuka je Amerika ko kuka je Faransa, kiwon lafiya su bai burge ku ba?
Tsarin karantarwarsu bai burge ku ba, tsarin su na tsaro bai burge ku ba, tsarin su na mu'amala bai burge ku ba, tsarin su na kasuwanci bai burge su ba, tsarin su na noma, tsarin su na kiwo, tsarin su na raya yara, tsarin su na kaza da kaza. Ba abin da ku 'yan Afirka kuka gano daga luwaɗi sai maɗigo sai neman mata, shi kaɗai ne kuka gani. Shi kaɗai ne ci gaba. Ka san da ka shugaban Afirka, shugaban Afirka yana magana, to mun je Turai mun gano abubuwa da ci gaba, za mu tuntuɓa assembly to zina ci zai. Billahi da kariya ne, wani iskanci ne ya tafi za ba addini ba. Ya ba ku labarin noman su, ya ba ku da man su wasu ma so a sani. So suke mu kullum cikin yunwa su ba. Ya ai kowa ya san sifani ana. Duk wanda ya lakwal a irin 1966, soixante-cinq, 66 zuwa 70 zuwa abin da ya zo har katumbar. In an zo ana a economy da a rubuta maka M, M, M. Sai ce me ma'anar wannan M ɗin? Sai ka ce M ta farko Magarya, M ta biyu Maraɗi, M ta uku Mata Mai. Ita ce ginshiƙin economic ɗin gina Nijar. Kun gane? Magarya, Mata Mai, Maraɗi su ne ginshiƙin da aka sami economic aka gina Nijar. Da in za a kai su kuɗi Magarya sai an maka sharaɗi, dole sai ka gina villa aƙalla ɗaya zuwa huɗu a Yamai, in ka yarda ka ba ka sai bata. Saboda ana so a gina Yamai ta zama babban gari, duk wanda za a sa su ne can, tunda akwai kuɗi can an san ka samu kuɗi, to ba a garin ko za ka sai in ka yi aniya. An yi zaman wannan, wanda ba su sani ba yara ku ne ku sani ba, an san an yi zaman wannan. An gane ko? Kenan wannan sifani ta Magarya ana zaune shawara aka yi, Turawa suka ce man nan da muke huddawa na gyaɗa wani yana sa matsala, yana da matsala. Sai da suka sa aka yi ta wani, mu kuma ba a yi bincike ba aka yarda ne, aka kashe kamfanin da gangan da rayuwar shi da arzikin shi aka kashe shi. Saboda sun ga muna samun arziki yana raya ƙasashen ya ɗaukar nauyin yaranmu na karatu da kaza da kaza. Ya ce in an bar da wannan za su yi arziki. Yanzu daga baya suka ce, ya bayan shekara 35 da mutuwa suka ce sun yi bincike wannan zancen da kai ƙarya ne. Yau da yau suke magana su ce maka ƙarya ne. Yadda shedan ya zai ce ma ƴan wuta, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wannan wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Allah muku magana alƙawarin gaskiya ni na muku da ƙarya. A ran nan ai zai gaya musu ƙarya yake ko? To haka bature sai ya ɗora ka hanya ka bi ta ka wahala ka shiga ta sai ce kai na gane ƙarya ne. Haka ya ce ya ta tallar madarar sha ta yara, yadda ya ce ya gane ƙarya ke nonon uwa na da kaza a koya ma mutane, mun ka koya mana ma ku ci mu mu da mu ba mu yarda da wannan madarar ta banza. Kai ne ka sha nonon shanu, shi yasa kake da halin shanu. Ko inda kana jariri ka sa nonon saniya dole ka fito a mariki ne. Yasa suka ɗauki ɗabi'a kisa. Ya ga mu da ba mu ɗauki wannan shirman banzan ba. To haka nan dai za ku ji da suka je Iraki ba ta suka ba sun shiga Iraki dan takara ba kamar kare dangi da suka gama lalata Iraki me suka ce ƙarya suke. To dan bature ya magana ce maka ƙarya suke sore oga an ma ƙarya. To daman ma kenan in kana da hankali da wannan ce kar ka ɗauka je ka bincika in ja akun fasikun bi na ba'in fata bayyana. To shi in ja akun kafir to fasiki ma in yazo ana bincike bare kafiri dalla. Shi ya sanya yanzu in Allah ya yarda wannan gwamnatin ta mai albarka ta da sifani zaɓe. Kuma wannan gidan nika abdiga na Madawa shi ma tada shi za a yi. Za mu wayi gari in an tada shi a tada gidajen atangogin mu na Niyami da sauransu. Kamfanonin mu na da su dawo da kin mai ki da san mai su. Kawai 'yan Nijar ku ce Allahu akbar ku da wallahi Allah zai kawo waɗannan kamfanoni tada su za a yi. Yanzu noma za a koma sak. Shi yasa kuke ga kowace region an ba ta kayan aikin ta na rani, ko kuma za a ba ta kayan aikin ta na damana, a yi da damana a yi da rani. Kuma noman nan shinkafa, masara, alkama. San dama me abin matsalar damu? Kowa ba ta ke ba, wayo Allah shinkafa ta yi tsada, to za ta yi arha. Yanzu da wuri ka ci mai tsada za ta yi arha. Dan baka noma to za a noma. Ba kana wayo Allah ba, fulawa ta yi tsada, to za ta yi arha, dan za a yi alkama a nan. Yanzu ba fulawa banza ba. Wayo Allah, Najeriya kan da yin masara, to za a yi masara a nan, dakata, jira.
Da haka nan masara sai dai su ɗauka, alkama sai dai su ɗauka, shinkafa sai kuma daman ga kihi. Sannan kuma can ɓangare ga raguna, sannan can ga awaki, can ga tumaki, can ga wannan shanu, can kuma ga raƙuma, ga nama, ga shinkafa, ga kaji, ga shinkafa kaza, ga shinkafa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ربنا بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.